Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Binan Abdul ta rubuta mana, shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 33. Tun farkon fara kulla auren da ya ji sunansa a ciki ya mutuwar zaune. Bai dawo hayyacinsa ba sai da san kira ya ƙara tabbatarwa da babban murya. A hankali AK ya limshe idanunsa da ke ɗauke da nauyin kala-kala a cikinsu, yana sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Haɗa ido suka yi da Baffa da ke masa kallon nazari, kansa ya maida ƙasa yana ƙoƙarin danne ɓoyayyen al'amarin da ke neman bayyana kansa a saman fuskarsa. Shi ma Baffa sai kawai ya ɗauke kansa, zuciyarsa na masa wasuwasi. Ko da aka mimmiƙe domin fita a masallacin, da ƙyar Saifuddin ya iya kama Mus'ab da ya yi suman zaune, don tun farkon fara ƙulla auren da ya ji an ambaci yayin nasu sai da gabansa ya faɗi. Jin zancen Sankira kuwa tamkar saukar guduma ne a bisa tsakiyar kansa. Gefe Saifuddin ya maida shi tare da bashi ruwa don ya sha. Babu musu Mus'ab da ke hawaye kamar wani mace ya amsa ya sha ruwan yana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Wannan shine abin da na gudar maka tun farko, Mus'ab, shi yasa na ce ka bayyana ma Zinira kana santa, ka kuma sanar ma Baffa da Girani, amma kaki wai sai ta gama secondary school. Gashi nan to shi yayan namu yayi wuf da ita. Murmushi mai ciwo Mus'ab yayi, cikin raunin murya ya ce, "Saifuddin, Allah ya kaddara dama shine mijinta, kuma ni wallahi na haƙura na bar masa har abada. Yayanmu yana da daraja da mutuncin da zamu iya sadaukar masa da komai. Komai muhimmancin abin nan kuwa, don shi ma ya yi mana abubuwa masu ɗimbin yawa da ba za su kirgu ba. Sannan na san Zinira za ta samu dukkan farin ciki daga gare sa. Insha Allah kuma an yi maganin wannan mahaukaciyar matar tasa da kishi ya maida zararriya. Wallahi ko dan kiran da ta mini jiya da dare wai sai na faɗa mata uwar Little yasa na ji daɗin ƙulla wannan auren, tunda ta sa kukan tana kukan targaɗe, ga karaya nan ta samu, sai ta zaman jinya kuma." Rungume sa Saifuddin ya yana share ƙwalla, shi ma ya ɗago sa yana share masa hawaye da faɗin, "Na ji daɗin kalamanka, Mus'ab. Hakan kuma ya tabbatar mini yaƙin da Granny da Baffa ke yi akan sanin darajar mutuncin mu ba a banza suke yi ba. Tabbas yayanmu ya cancanci sadaukarwa da ta fi haka ma. Ina ji a jikina kuma magana shekaran jiya ce ta kawo wannan ƙulla auren, amma tabbas sun dace wallahi. Tabbas na yarda da zancen Kasefu, da alama hauka ta musu na haƙiƙa, shi ya sanya yayanmu da Baffa suka yanke wannan hukuncin. Na taya yayanmu murna samun nutsatse yarinya mai kunya da tarbiyya ga haƙuri. Sannan ita ma na taya ta murna samun gwarzon namiji mai haƙuri da mutunci. Uwa uba ya tara qualities masu yawa da duk mace take buƙata ga mijin aure. Duk da na sa akwai ta inda shi ma yake da rauni ko dan kasancewarsa ɗan adam kamar kowa. Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa ta zama sanadiyar farin cikinsa da kwaranyewar hawayensa akan rashin haihuwa. Amin ya rabbi," Saifuddin ya faɗa yana sake rungume sa. A hankali AK da ke a bayansu ba su sani ba, ya ɗan ja da baya yana limshe ido. Tun sadda Saifuddin ya kamo Mus'ab suka fito ya biyo su, don ya jima yana zargin akwai wani abu tsakanin Mus'ab da yarinyar. Ashe ko da gaske ne. Hannu ya kai bisa sajensa ya ɗan shafa kafin ya bar wajen ba tare da ya bari sun gansa ba. Ko da yake ya bar wajen su, nufar inda su Dr. Mahmud suke yi, inda ya samu wani maroƙi yana ta zabga ma masa kirari, duk da santa shine angon. Yana ganin AK ya iso ko ya saurin kamo hannunsa ya nuna musu shi. "Yauwa, to ga angon nan bayan Allah," ya faɗa yana ciro kuɗi ya miƙa musu, yana tura AK gabansu yana dariya. Idanu sosai AK ya waro waje ganin sun zagaye sa suna masa ihu akai. Ai gudun hayaniyar tasu ya sa shi babu shiri ciro kuɗi ya miƙa musu, yana hararar Dr. Mahmud da ya koma gefe yana kwasar dariyar mugunta. Su Mus'ab na taya shi ƙasa-ƙasa. Jama'a gari kuwa ganin ango ya sa suke ta sake tofa albarkacin bakinsu. Wasu su ce ita cikin shege ya mata riba, wasu su ce ko ma shi ne abokin tsiyar tata.
Wasu su taya ta murna, wasu su ce sakayyar Allah ce ga zaluncin da Inna ta mata. Wasu su ce bai san ta taɓa yin ciki ba, ƙila da ta bar garin ta zubar da shi ne. Wasu ko hasada ce kawai, kasancewa sun so Zinira ɗin ba su samu ba. Magana dai iri-iri har ta kai wani ya samu AK gefe yana masa gulmar wai kuwa ya san waye aura. AK da ke jingine jikin mota yana latsa waya ya ɗago ya dubi mutumin, 'yar walwalar fuskarsa na ɓacewa ɓat. Amma duk da haka mutumin nan sai ya ƙasa da kai yana wani soshe-soshe. A yi haƙuri Alhaji, ganin ka mutum mai tarin kamala da mutunci yasa na ji bara na faɗa maka gaskiya, don na tabbatar an rufe ka ne akan yarinyar nan, duk da kafin faruwar komai kowa san yarinyar kirki ce a garin nan, don har kwatance ake ma yara a kanta, amma daga ƙarshe ta ɓata rayuwarta da tsalle, don kuwa cikin shege ta yi Katsina ta bi saurayi suka yo kusan mako 5 sannan suka dawo. A dalilin cikin nema ta gudu a ƙauyen nan, babu wanda ya sake jin labarin ta sai yau da kuka zo wai za wai aurenta. Ni fa wani shegen kallo da AK ya dasa masa daidai ya ɗago ya sa shi saurin haɗiye sauran zancen yana zazzara idanu. AK ya gyara tsayuwarsa, idanunsa na canza launin ɓacin rai. Cikin natsuwarsa da rashin sakewa ya ce, to da ka zo kana faɗa mini, idan kuma ni ne cikin fa? A razane mutumin ya kwaro idanu waje, sai kuma ya yi saurin yin ƙasa da kansa yana girgizawa, haba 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 Alhaji, ni na san haka ma ba za ta faru ba. Ai daga ganinka an ga mutum mai mutunci da kamun kai, kawai dai an rufe ka ne, amma dan Allah kar ka bari so ya rufe maka ido ka ɗauka ma 'ya'yanka uwar banza. Ai kai ne banzan shashasha, AK ya faɗa a fusace. Cikin kaushin murya ya ce, mutumin banza kawai, saboda tsabar rashin mutunci ko kunya baka ji ba, kai ka zo kana aibanta mini mata. To bari na sanar maka, kai ma ka je ka sanar tunda na ga shine aikinka. Shi wannan cikin da kuka ganta da shi nawa ne, ni ne mata kuma ta haifa mini. Daɗin hakan ne ma yasa na aure ta yanzu. Stupid, bace min nan. Da sauri mutumin ya bar wajen kuwa tabba tamkar zai kifa. AK ya raka shi da wani irin kallon tsana da takaici, tsabar takaici dole ya buɗe motar da yake a jingine ya shiga ba tare da ya rufe murfin ba. Kafafunsa a waje sosai, launin idanunsa suka sake canzawa, ba don kar a ce ya yi karan taɓa ba, lallai sai ya nuna ma shegen mutumin nan kuskurensa yau wallahi. Tsaki ya ja da dafa kansa da har ya fara masa ciwo ƙasa-ƙasa, zuciyarsa na masa zogi. Tabbas yana da buƙatar dawowa ƙauyen nan domin wanke yarinyar nan, duk da har yanzu bai san yaya ya samar da Abdulmutallib ba. Yayanmu Musab ya sake kiran sunansa a karo na uku. Sai yanzu kunnensa ya ji, ɗago idanunsa ya dube sa. Musab ya ƙasa da kansa cikin girmamawa ya ce, Baffa ke kiranka. Komai bai ce ba Musab ɗin bai ce Musab ɗin ba, ya fito a motar ya nufi cikin zauren mai gari inda su Baffa suke tattaunawa da baba akan abin da suka sani game da ƙaddarar da ta afka ma Zinira da har yau ba su san mafarinta ba. Waje ya samu ya zauna yana ƙoƙarin ɓoye ɓacin rai da takaicin da mutumin can ya cusa masa. Cikin girmamawa ya sake gaida su baba, don yanzu dai a matsayin suruki yake. Sosai baba ya ji daɗin wannan girmamawai, ya kuma ji a ransa yake ya kamata ya kwanta masa, yana taya ‘yarsa murna da jin insha Allahu ta samu mijin marainiya. A nitse baba ya sake maimaita masa bayanin da ya masu Baffa game da Zinira, sannan a ƙarshe ya roƙe sa alfarmar dawowar Zinira ɗanya domin shirya mata biki nan da wata ɗaya. Ɗan murmushi yake ya kansa a sukunye ce, Baba kar ka damu, duk yanda kuka so mu yi mu masu biyayya ne a gare ku, sai dai ka yi haƙuri, a yanzu ba ta ƙasar, tana can London, insha Allah nan da sati 2 za ta dawo. Cikin ɗan waro ido kawu Rabil ya ce, London kuma ita zinnan ɗin? Sosai yanda kawu Rabilu ya yi ya ba su Saifuddin dariya. Duk da suka yi ƙasa da kai suna gumtsa bakuna, Baffa ne ya amsa ma kawu Rabilin da cewa eh, suna can gidansa tare da mahaifiyarta da ta je ganin likita, amma kamar yadda ya faɗa insha Allahu nan da sati 2 za su dawo, kuma insha Allahu suna dawowa za ta dawo nan ɗin ita ma a ɗauke ta kamar kowace ‘ya a kai ta gidan aurenta. Jinjina kawuna suka shiga yi na gamsuwa, yayin da bakin baba da nasu kawu ya kasa rufuwa kasancewar yamma ta yi suka yi harama tafiya.
Naman zabbi da basu ci ba, haka mai gari ya sa aka saka musu a mota, har da su tsaraban mangwaro, gwaba, kashu da nono da kwan zabbi. Dan su baba ko su ma sai ga su da nasu tsaraba, har da Gwaggo Laritu da labari ya kai ta bakin 'ya'yanta. Lokacin da za su wuce haka jama'a suka zagaye motocin ana ta ɗaga musu hannu. Sosai su Baffa suka ji daɗin wannan karamci, don haka suka tafi zukatansu fes, kowa na Allah ya sanya alkhairi. Tun kafin baba ya shigo gida labari ya samu su Inna zaune ta tashi dan gangan kamar ba ita ce kwance kishirban tana kukan ciwo da ɗan nishi ba. Cikin masifa take cewa, me ya kawo labarin kukan dai annamimanci bai muku kaɗan a baki sahaware. In banda shegen munafinci, yaushe kika ga wata zinni da har za a ɗaura mata aure? Da Allah ce mani gida kanin nan kahin nan miki ban kaɗa wallahi. Baki Safare ta taɓe tana faɗin, to oho, ni dai Asabe, ko ki yarda ko kar ki yarda, yanzu na wuto ana ɗaura auren Zinni a masallacin Juma'a. Ban ga dalilin da zai sa na zo na hidi abin da ba shi kenan ba. Kai ke dai kai ke dai sahawar, Allah ya tsine miki albarka, ban kaɗaɗɗiya mata watsatsiya, ki hitan ma a gida wallahi ko na nafka miki shegen duka na ga mai kwatar ki. Fita Safare ta yi tana wata shegiyar dariya. Ana haka kuwa sai ga Tinene ta shigo gidan a guje tana haki. Ke kuma lahiya kika shigo ma mutane kamar wata korarra? Yaya Gajeje ta faɗa don shigowar ta kenan gidan, ko zancen Safare bata ji ba. Cikin haki Tinene ta dafa kanta da ke mata ciwo, don dama sayan paracetamol ta fita yi. Ta ce, ina fa lahiya ya Gajeje? Wallahi wani labari na jiyo yanzun nan. Ga baba can a babban masallaci an ɗaura auren Zinni da wasu mutane manyan 'yan gayu alƙur'an. Sai gidan yayi na wucin gadi, sai da Sa'a ta ce, inna anya kuwa maganan nan ba da gaske ba ne? Bari dai na hita nima na jiyo mana. Ya Gajeje da sai yanzu ta ji abin da ke faruwa, cike da zumuɗi ta ce, jeki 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 maza Sa'a. Kai, Allah ya tabbatar da wannan zance, da na yi farin ciki wallahi mara misali. Amaryar baba da duk ke sauraron su tun ɗazun bata tsoma bakinta ba, ta kalli Yaya Gajeje cewa, wace ce wai ita Zinni ɗin? Kai tsaye Yaya Gajejen da ke murmushi ta ce, kanwar mu ce ita ma mama. A fusace Inna ta zaburo tana watsa ma Yaya Gajeje harara, kanwar ku a gidan ubanwa? Gajeje ki kiyaye ni, ke kuma munafuka da kike tambaya bara a faɗa miki, ita ma yar kishiya ce da zaman gidan nan ya gagare ta kamar yadda ke ma zai gagare ki, dan wallahi na ɗau alwashin yadda na watsa ta ke ma sai na watsa ki a gidan nan da ma garin nan baki ɗaya. Murmushi amarya ce tana ɗauke kanta ba tare da ta ce wa Inna komai ba. Hakan kuwa ba ƙaramin harzuka zuciyar Inna yayi ba, ta miƙe dingangan dingangan kamar ba ita ke ciwo ba, ta hau zazzaga bala'i tana zagin amarya da maman Sadiq da Zinira. A wannan bala'in baba ya shigo bai shi da su kawu da yara ɗauke da kayan sweet da su biskit da huhun goro cikin gidan suna shigowa, Gwaggo Laritu ma na shigowa. A ɓangaren su Baffa kam tunda suka bar danya kowa ke tattauna karamci da aka yi musu da abokin tafiyarsa. Motar su AK ce kawai ta kasance shiru, don tunda suka tafi ya jingina kansa da kujera ya limshe idanu yana tariyo maganar mutumin nan maɗazu daki-daki cikin ransa. Lokaci-lokaci Mahmud kan kalle sa yayi murmushi, sai da suka kusa shiga cikin Kano ne ya ɗan sake duban sa da tsokana. Haba ango, duk daɗi ne saka zama kurman ƙarfi da yaji? Shiru AK bai motsa ba sai da ya mula da kansa ya ɗan buɗe ido ya harari Dr. Mahmud ɗin cikin rashin sakewarsa ya ce, dama haka kake da sa ido? Dariya sosai ta kama Dr. Mahmud ta yana dukan sitiyari. Haka ya saka AK ɗan sakin murmushi ya mai da kansa ya sake kwantarwa da limshe idanu. Daga nan bai ƙara tankawa Dr. Mahmud ɗin ba da ya ci gaba da tsokanarsa har suka isa gida. Sun iso suka iske Hajiya Balkisu da suke kira da Momi ta iso tare da babban ɗanta Huzaifa. Huzaifa kusan sa'an AK ne, sai dai AK ya girme sa da kusan shekara 2. Amma a yanzu abokai ne, don sai ma suna tsokanar juna ne zaka iya sanin AK ɗin ya girmi Huzaifa.
Dr. Mahmud na ajiye sa bai shiga ba, ya juya gida don ya huta shi ma. Hakan ya sa AK nufar sashen Hajiya Iya shi kaɗai. Su Hanif kuwa duk sashen iyayensu suka kai rahoton ɗaurin auren. Haka ma Baffa ɗokin jin zuwan 'yar uwarsa ya sa shi nufar sashen nasa kai tsaye don tana can, tunda ba da yara ta zo ba duka ba za ta sauka a nata sashen ba. Tunda AK ya shigo ya ga Huzaifa zaune a falon Hajiya Iya yana cin abinci, sai ya ɓata rai. Cikin ɗan wasan da suka saba ya ce, "O, yaushe wannan bawan ya zo mana gida?" Ya faɗa yana hararar Huzaifa. Da dariya Huzaifa ya fashe da ita, sai da ya mai isassa ya haɗa fuska yana hararar AK ɗin shi ma. "Eh lallai, ka nuna mani kaya aure na biyu, ni ne ma bawan naka? Yaro, je ka bincika ni da kai wane ne bawa." Hannu AK ya sa ya tattare ƙeyar Huzaifa. Ya tallare ƙeyar Huzaifan ya gaba da sauri yana faɗin, "Maganan ne, je ka bincika kai dai." Ya faɗa yana shigewa ɗakinsa, murmushi ɗauke akan fuskarsa, don in har yana tare da Huzaifa ko bai yi niyyar fara'a ba sai ya saka shi yin ta dole, saboda shi mutum ne mai barkwanci da son wasa. Cikin ihu Huzaifa ya ce, "Je ka ka fito ka same ni, mijin mata biyu, in dai magana ce kuwa ka haɗu da ita yau, ko barci ba zan bar ka kai ba." AK na jiyo sa daga ɗakin, don haka ya girgiza kansa kawai yana murmushi. Kayan jikinsa ya cire ya nufi toilet don watsa ruwa a gaggauce, lokacin sallar magariba na karatowa. Abba kam ko da ya isa gida da albishir ɗin ɗaura auren Zinira da AK ga Maman Sadiq, sai kawai ta fashe da kuka don farin ciki. Abba da ke mata dariya rungume ta yana lallashi. "Tabbas mutanen nan sun cancanci yabo, Hauwa'u. Dan halayyarsu na mana nuni da cewa har yanzu akwai mutanen ƙwarai masu mutunci da sanin ya kamata a cikin masu arziki, ba kamar yadda mu mutane muke zarga ba. Inda a ce ana samun mutane irin su Alhaji Kabir Shira ko da a talakawa ma, wallahi da duniya ta zauna lafiya. Amma yanzu zaki kowa ɗansa kawai da mutuncinsa yake karewa, babu ruwansa da bin gaskiya ko da a ce yana ganin ta ƙuru-ƙuru kuwa. Sau da yawa akan ɓata tarbiyyar yarinya, amma ki ji iyayen yaron na ambaton ɗansu ba zai auri lalatacciya ba, bayan kuma bata lalace ba sai da taimakon ɗan nasu. Tare suka aikata fa, amma sai a nuna tsangwaman macen fiye da shi namijin don son zuciya, bayan kuma shi namijin ya fi macen hankali ko ya girme ta, mai bi ma shi ne ya amfani da wayanmu na maza ya lalata mata rayuwar tata. Haka zalunci ne da son zukata muke aikatawa wajen ƙasƙantar da mace akan zunubi, ko da kuwa tare da aikata shi da abokin halittar ta namijin." Hawaye Maman Sadiq ta share tana duban mijin nata. "Yaya, ai mutanen duniya haka suke tun na ƙarnin farko. Suna amfani da raunin ɗiya mace a ko da yaushe wajen sake raunana ta. Tun sun mance a ɓangaren zunubi da hukunci duk iri ɗaya ne Ubangiji zai mana ga duk wanda ya saɓa masa. Wallahi ban ma san yadda zan misalta maka daraja da kima ta mutanen nan ba a zuciyata. Su kam waɗanne irin mutane ne haka masu tarin adalci da sanin darajar ɗan adam?" Cikin dariyar farin ciki Abba ya ce, "Tabbas sun cika 'yan baiwa, don samun irinsu a cikin al'ummar nan sai an tona, amma akwai su fa. Yawaitar masu son zuciyar ne ya lulluɓe irinsu saboda ƙarancinsu a cikin mutane. Allah ya ba mu ikon koyi da su." "Amin," Maman Sadiq ta faɗa, wani irin sanyi da natsuwa na saukar mata a lokaci guda. Abba ya ce, "Yauwa, ina ga ki shirya, Abdulmutallab za su aiko a ɗauke sa daga can gidan, wai ƙanwar Alhaji Kabir ɗin ce za ta zo daga Lagos yau. Ita ma za a kai mata shi ta gansa." Kai Maman Sadiq ta jinjina masa tana faɗin, "To bara ka gani na je na tada shi a barcin can kuwa, sai na yi masa wanka, ba sai sun zo sun yi zaman jira na ba." Cikin gamsuwa da bayanin ta ya kaɗa mata kai. Cikin farin ciki Baffa da ƙanwarsa Momi Balkisu suka tar juna. Duk da kuwa ba su daɗe da rabuwa a London ba duba mahaifiyarsu Hajiya Iya. Sama-sama suka gaisa, ya shiga ciki watsa ruwa, ko da ya fito masallaci suka fice da matasan 'ya'yansa. Sai da aka idar da sallar isha'i sannan suka sake shigowa gidan. Sai lokacin matan gidan suka sami damar zuwa masa sannu da zuwa da Allah ya sanya alkhairi ɗaura aure da suka ji a bakin 'ya'yansu.
Haka ma Momi ta shigo har falonsa inda aka shirya musu abinci tare. Cikin farin ciki suka ci abinci shi da 'yar uwarsa, sai da suka kammala suka sami zaman yin hira sosai, inda a cikin hirar ne Baffa ya kiran Khalifa ya saka shi ya haɗa su da Hajiya Iya. Tsaf ya kwashe mata komai ya sanar mata game da ɗaurin aure. Duk da ya san za ta yi farin ciki, dama da jin haka sai ya ji murnar ta da ta nuna ma ta zarta wadda ya zato, dan albarka dai ya sha ta har babu adadin ƙididdiga. Suna tsaka da wayar ne AK da Huzaifa suka shigo ɗakin. Kai tsaye wajen Momi da ta ware masa hannu ya nufa, ya zauna kusa da ita tare da ɗan hugging ɗinta ta gefe. Yana murmushi har haƙoransa na bayyana, don har ransa yana ƙaunar ƙanwar mahaifin nasa saboda ita ma tana ƙaunarsa. Ina cewa zan je na gaishe ka tunda wancan zuwan ban samu shiga ba, sai kuma gaki. Murmushi Momi ta yi da kai hannu ta shafa kan AK mai magana ta ce, "Ja'iri, anya na yarda da kai kuwa? Yanda ka ƙwace mana inna ka kai London, ban tsammaci zuwanka nan kusa ba. Na zata kai sai bikin su Safiya, ashe ma kai za ka fara angwancewa kafin su. To Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya na har abada." Kan sai dukar yana murmushi akan labbansa ya amsa da amin. Cikin tsokana Huzaifa ya ce, "Ai ni Momi so ma nake na gawace mai sa'a ce ta shiga tsakiyar Laila Majnun ɗin nan haka. Don na ga alamar ita ma da ƙarfinta take, don tun ɗazun murmushi ya ƙi barin fuskar ɗan naki." Dariya Momi da Baffa suka sanya, yake kuma ya zuba ma Huzaifa harara da masa da kuwa. Cikin dariya Momi ta ce, "To ai kaga ya nuna maka shi ba matsoraci ba ne, cikakken jarumi ne tun daga shi har ya je ta biyu, kai ko ta ɗayan ma ka kasa." Faɗa masa dai Momi ta yi, don wallahi ban taɓa ganin matsoraci irin wannan yaron ba. Maybe sai ya tsufa mu taimaka masa da wata yafindo a dangi. Fito Filo Huzaifa ya ɗauka ya jefa ma AK mai maganar. Saurin cafewa AK ɗin ya masa gwalo, su Baffa dai na ta musu dariya don kowa ya san dama in har Huzaifa da AK suka haɗu, duk rashin son maganarsa sai ya takura masa yayi har ma su yi faɗa. Suna tsaka a wannan nishaɗin Mus'ab da Hanif suka shigo ɗauke da Little da ke ta faman zuba musu surutun da ba fahimta suke ba sosai, suna dariya. Kusa a tare suka ɗago suna sauke idanuwansu akan Little, yayin da Momi ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya tana kallon yaron da ko ƙiftawa babu da tsarkake sunan Allah mabuwayi gagara misali da ya sanya wannan kamar mai ƙarfi tsakaninsa da Ekin. Huzaifa kuwa hannu ya miƙa masa alamar ya zo, amma sai ya ƙanƙane Hanif yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Hanif ne da ke ɗauke da shi ya ajiye sa a tsakiyar falon yana faɗin, "Bara mu ga wajen wa zai je." Tsit falon yayi, suna son su ga yaya za a kwashe. Don yadda Little ɗin ke musu kallon ɗaya bayan ɗaya dole ne ya baka dariya. Kamar yadda aka raɗa mawa sai ya nufi inda Baffa yake. Duk zaton su wajen Baffan ya nufa, don haka Baffa da ke murmushi ya sake gyara zamansa. Yana zuwa gab da shi sai ya zagaye shi ya miƙa hannu zai tsinki apple ɗin da ke a jikin fulawa ɗin kusa da Baffa. Kamar ma bai ga kowa a falon ba. Hannu Baffa ya kai ya dungure ƙeyar Little ɗin yana faɗin, "Like father like son." Fuskar sa ɗauke da murmushi. A take duk suka kwashe da dariya banda AK da ya ƙasa da kai kawai yana murmushi, don shi ma dai yanda Little ɗin ya nuna basar da kowa ya bashi mamaki, don sak halayyarsa na basarwa da mutane ke yawan faɗa masa ya iya. Hannu Baffa ya sa ya ɗauke sa ya ɗora a cinya yana faɗin, "Ja'iri, sai ka mana yanga don ka ga muna son ɗaukar ka." Kamar Little ya san me Baffa ke nufi ya wani ƙyalƙyale da dariya da ta ba su mamaki. Don sadda suka shigo duk da surutu yake masu Hanif, don zuwa yanzu ya saba da su, fuskarsa a turbine take. Su ma dai duk dariyar suka yi kafin Baffa ya miƙa ma Momi shi. Zuciyarta cike da rauni ta amshe sa tana murmushi, a cikin ransa ji take yi so da ƙaunar yaron na shigarta, musamman yanda yake kamanni sosai da yake kamar yayi kaki ya aje. Fita su Mus'ab suka yi don son zuwa su huta, haka ne ya ba masu Baffa damar tattaunawa akan zancen Little da ke lafe jikin Momi. AK dai bai ce komai ba Sai su uku suke magana su da juya al'amarin. Ganin suna ta jefa ma AK tambaya ɗan fakaice, Huzaifa ya ce, "Ni ko dai zuciyata na son min wani hasashe, amma dai ku bari zan sake bincike kafin ku ji menene." Baffa da ke kallon sa ya ce, "Son, faɗa mana mana, kar ka bar mu a tunani." "A'a Baffa, ban san in yi gaugawa ne, amma dai ku yi haƙuri na ƙara nazari a kai." Haƙura suka yi suka bar shi akan yayi nazarin. Yake da dai dama ba saka baki yake a zancen ba sosai, ya miƙe yana faɗin, "Bara na je na kwanta, wallahi na gaji Mommy." "Ai ya isa kam a gaji babana, je ka huta kaji." "Thanks you, Mommy," AK ya faɗa yana murmushi da nufar ƙofa kamar an tsikari Little da ke wasa jikin Huzaifa. Sai cewa ya, "Abba, zan je," dan shi kowa Abba ne a wajensa in dai namiji ne babba. Cak AK ya tsaya tare da juya yana kallon sa, shi ko da gudu ya sauka a jikin Huzaifa ya nufe sa, babu musu ya kama hannunsa suka fice. Da kallo duk suka bi su cike da sha'awa a ransu, suna jin tausayin yaron da bai ji ba bai gani ba, amma yaya za su yi da kaddara? Kowa da irin tasa Allah ya rubuta cewar ta hanyar da ya samar da yaron ya so azurta shi da shi, ya kuma fi su sanin dalilin yin hakan. Fatansu kawai Allah ya raya shi ya albarkaci rayuwarsa da ta ƙannansa masu zuwa. Huzaifa ne ya sake sauke numfashi. Hakan ya sa su Baffa dawowa da kallon su gare shi cikin jinjina kai. Ya ce, "Ku daina zargin AK ya samar da yaron nan ta hanyar banza. Akwai wani voice recording da na taɓa ji a wayar Adila ba tare da ita ma ta san wayar ta naɗa ba, sai dai bai isa zama hujja ba, sai na yi bincike." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kafin mu ban kwana, gashi marubuciya tana mai baku haƙuri akan cewa a farkon wannan episode ɗin ta sanar cewa akwai inda ta kuskure. Hakan ta ya faru ne dalilin rashin editing ranar na yi tafin na gaji, inda na sa AK ya yi limancin sallar zuhur, na yi magana ya yi karatun sallah, har mutane na ambaton an yi bakon balaraban limami. Please a yi man afuwa, wannan ajizanci ne na ɗan adam. Sai daga baya na farga dalilin maganar da wata ta yi a sake komawa, na sake komawa na duba page ɗin. Ina ƙara ba da haƙuri please, mantuwa ce da rashin editing kamar yadda na faɗa maku tun farko. To ina fata kuma masu sauraro za ku yi mata afuwa da jin wannan kuskure nata, tunda a cikin sallah azahar ba a yin sallah a bayyane, a asirce ake yin ta, ita kuma ta nuna cewa an yi ta a bayyane. To ni Mama Hanifa nake muku ban kwana, nake cewa mu ni.